من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 29 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a shafi na 50 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na ƙarshe, sharhi na ƙarshe akan reshen imani na 22, kuma yana ɗauke da bayani akan azabar ƙin zakka. Allah ya kare mu. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan azabar ƙin zakka. Wato shine ya kawo hadisi na ƙarshe a wannan babin, wanda shine dalili na biyar wanda yake tabbatar da zakka tana daga cikin rassan imani. Dalili na biyar shine hadisin Abu Huraira. Ya ce wa hadithu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yarda, ya ce fi Sahihul Bukhari, hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ismi mani zakati, hadisi na 338. Abu Huraira ƙala ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce man atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, da ya ce malan yana nufin wata dukiya, wata kowane irin dukiya inda ta halal ne. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakatahu, bai bayar da zakkan wannan dukiyar ba, mutsila lahu, za a rikidar da wannan dukiyan, ya ce mutsila lahu maluhu, wannan dukiyar tashi za a rikidar da ita yawmal kiyamati, a ranar tashin kiyama za a mayar da ita. Idan aka ce mutsila lahu, wato suyyira maluhu ala sura, za a mayar da dukiyarsa akan suran, wato akan halitta. Sai annabi ce shuja'an, halitta na macijiya, halittar maciji. Dukiyar gaba ɗaya za a mayar da ita ta zama maciji. Kuma wannan yana cikin sunayen macizai, shuja' da larabci. Za ka gani a kitabun Nihayat fi Garibul Hadis a juz'i na 2 shafin 447, ashuja'u ko a ce ashija'u da kasra, alhayyatu zakar, maciji ne. Wannan macijin shine ake kira viper da turanci.
Kuma akwai malaman da suke cewa alhayyatu mutlaqa, gaba ɗaya kowane maciji ma ana kiran shi ashuja, in ji Ibn al-Asir. Yana daga sunayen macizai a Larabci. Amma dai kamar yadda fassara ta farko ta nuna, wata yana nuna wani maciji ne na musamman. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayanin wannan macijin, ya bayan ya ce ashuja, wato shi wannan macijin a yadda Laraba suke cewa ya ƙumu ala zanabihi wa yuwasibul farisa, yana iya tsalle, macijin yana tsalle, kana kan abin hawa zai iya hawa wuyanka, shi yana ƙasa, macijin yana daka tsalle daga ƙasa, kuma yana iya miƙewa akan bindinsa, ya miƙe tsaye. To sai Annabi ya ce aqra, wato wannan macijin mai sanko. Asali kalma ta al'aqra'u da Larabci ana amfani da ita a wurare biyu ta bayanin al-Imam al-Qurtubi da yake sharhin wannan hadisin. Al'aqra'u min al-hayati, ta gefen macizai akwai al'aqra'u. Wanne ne ake kira al'aqra'u? Mai sanko, mai sanko, maciji mai sanko. Allazi ibyadda ra'suhu min as-summi, shine macijin da saboda tsananin dafinsa kansa ya zama fari, saman kanshi fari ne in ka duba saboda tsananin dafi. To amma idan aka ce mai sanko minan nasu daga mutane, malla sha'ara bi ra'sihi, shine wanda bai da gashi a kansa. To sai zama kusan siffar su iri guda ne. Shi wannan macijin saboda tsananin dafi kansa yayi fari, to shi yasa ake kiran shi al'aqra. Wato ashe kenan ba kowane irin maciji ba ne ma. Macijin da za a mayar da dukiyar mutumin da baya zakka, maciji ne mai munin gaske. Allah ka tsare mu. Annabi ya ce lahu zabibatani, yana da taban idanu biyu, wato kamar maciji ne mai ido huɗu. Don za ka ga wani macijin yana da taban idanu a saman idanunsa, sai ka ɗauka kamar idanun nasa guda huɗu ne. To wannan shi ake nufi da zabibatani a fassara guda, domin ita ma wannan kalma ta samu fassarori daban-daban. Za ka gani a littafan da suka yi sharhin wannan hadisin kamar Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 317. Idan aka ce azzabibatani huma nuktatani sawadani fawqa ainihi, akwai tabo, baƙaƙen tabo guda biyu a saman idanun wannan macijin. To shi yasa ake kiran waɗannan tabo ɗin zabibatani. Wannan fassara guda ne. Sannan akwai waɗanda ke ganin da Larabci idan aka ce zabibatani suna iya ɗaukan ma'anar bakin macijin, gefen bakin macijin aka samu wasu tabo guda biyu maimakon idanunsa. Sannan akwai waɗanda ke ganin ai abin da ake nufi da zabibatani lahmatani ala ra'sihi, yana da ƙari da ya fito a saman kanshi guda biyu, mislul qarnayn, sai ya zama kamar maciji, kamar ƙaho ne. In ka dubi macijin zaka ga saman kanshi akwai ƙari guda biyu da ya tsiro, ƙari guda biyu, sai ka ɗauka kamar ƙaho ne macijin yake da shi. To duk waɗannan ana kiransu zabibatani. Akwai waɗanda ke ganin na bani ya kharujani min fahu, abin da Annabi yake nufi wannan macijin yana fiƙoƙin haƙoransa saboda tsabar tsayinsu har ma sun fito waje, ba ma a cikin bakinsa waɗannan wato haƙoran suke ba, sun ma fito waje, ya kharujani min fihi. To abin da dai manzon Allah yake tabbatar mana salawatullahi wa salamuhu alai, man atahu Allahu malan, duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakatahu, bai bayar da zakkan wannan dukiyar ba, to abin da zai faru da shi kenan, wannan dukiyar za a mai da ita ta zama macijiya, ita kanta dukiyar. Kaga kenan ba wani maciji ne daban da Allah zai halitta a ranar kiyama ba, dukiyar ce Allah zai mai da ita wannan macijin. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, ba abin da ya gagara Allah. To me wannan macijin zai yi? Sai Annabi ya ce yutawwiquhu, zai makale mawuyarsa, zai ratayi wuyansa wannan macijin. A yaushe ne wannan abu zai auku? Yawmal qiyama. Amma wannan bai kawo shi a lafazin nan ba, Sai dai hadisin ya zo yutawwiquhu yawmal qiyamati, a ranar kiyama wannan macijin zai rataye mawuyar mutumin. Bayan ya rataye wuyan, thumma ya'khudhu bilihzamatayhi, sannan sai ya kama mutumin, zai kama mutumin da haɓansa guda biyu. Shi yasa sai ya fassara wannan kalma ta lihzamataini, ya ce ya'ani shidiqaihi, da haɓansa guda biyu zai kama wannan mutumin. Dan aka ce ya khudhuhu, yana nufin ya khudhu shuja'u, wannan macijin shine wanda zai kama mutumin bayan ya naɗe wuyarsa. To ina ne zai kama a jikinsa? Wannan hadisin bai bayyana ba. Amma ba shakka akwai riwaya da ta zo a Sahihul Bukhari, tana babu kitabu tarkil hiyal, babu zakati wa an la yufarriqa baina mujtami'in, hadisin 6957. Wata riwaya ta hadisin Abu Hurairah ɗin nan. Wannan riwayar abin da annabi ya ce salawatullahi wa salamu alai, yakunu kanzu ahadikum, maimakon man atahu malan falam yu'addi zakatahu, manzo Allah ya ce yakunu kanzu ahadikum, taskar ɗayanku. Ai taska saboda dukiyar ka ɓoye ta, almalu alladhi yukhba'u min ghairi an yu'adda, min ghairi an yu'addi zakatahu. Mutum ne ya ɓoye zakka, ya ɓoye dukiyarsa, ya adana dukiyar, ya ki fitar da zakka. Shi yasa sai annabi kira wannan dukiyar da sunan taska. Annabi ya ce taskar kowane ɗayanku yawmal kiyama, a ranar tashin kiyama, za ta kasance shuja'an aqra'a. Wannan riwayar kenan. Ya firru minhu sahibuhu. Kaga wannan abin zai auku ne a filin hisabi, lokacin da mutane suka tashi suka tsatsaya a filin hisabi, to lokacin ne macizin zai taho. Idan ya taho mutum ya gan shi, manzon Allah ya ce sai ya ruga a guje, fa yatlubuhu, macijin kuma zai ta binsa, duk inda ya shiga sai ya bi shi. Wa ya kula, yana bin shi yana cewa ana kanzuka, ni ne dukiyar da ka ɓoye ɗin nan, ka jira ni. Yana bin shi, in ji manzon Allah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, in ji manzon Allah, lan ya zala ya tulubuhu, wannan dukiyar ba za ta bar neman mutumin nan ba, wato macijin ba zai bar bin wannan mutumin ba, hatta ya busu tsaye da har sai mutumin da kansa ya miƙa hannunsa, fayulƙi mahafahu, sai macijin ya lankwame hannun. Idan ya lankwame wannan hannun sai ya gatsa, sai ya ci, ya tauna hannun, in ji manzon Allah. To kaga a nan a wannan riwayar da ta zo a littafin nan, illa dai kawai ya ce thumma ya'khudhu bi lihzimatayhi, yani shidqaihi, zai kama, bai faɗi inda zai kama ba, wato zai kama hannunsa kamar yadda ya zo a wancan riwaya. Kuma a Sahihu Muslim, wanda kamar da ya zo a Sahihu Bukhari, don hadisin ya taho ta riwayan sahabbai daban-daban. Wannan hadisin da ya kawo a nan riwayar Abu Huraira ne, wanda shi da kansa ya faɗa, kuma ya zo ba a wuri ɗaya ba a Sahihul Bukhari. Kamar misali a wancan babi, babun fi zakati, manzon Allah yake cewa wannan macijin zai yi ta binsa har sai ya gatsi hannun mutumin. To akwai kuma riwayar Jabir bin Abdullah. Hadisin Jabir yana Sahihu Muslim, babu ithmi mani'iz zakati, babu ithmi mani'iz zakati, babin da ke magana game da laifin mutumin da ya yi ruwan zakka, hadisin 988. Hadisin Jabir kamar hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala min sahibi malin, babu wani mutumin da yake da dukiya, la yu'addi zakatahu, alhali bai bayar da zakan wannan dukiyar, illa tahawwala yawmal qiyamati, face wannan dukiyar a ranar kiyama za ta rikida shuja'an aqra'a, da ta zama maciji wanda yake da sanko, kamar yadda zo a hadisin Abu Huraira.
Yatba'u sahibahu, wannan hadisin Jabir kenan. Wannan macijin zai yi ta bin mai dukiyar haisu ma zahaba, duk inda ya tafi. Wa huwa yafirru minhu, shi ko yana gudunsa. Wa yuqalu, za a riƙa cewa haza maluka alladhi kunta tabkhalu bihi. Za a riƙa cewa, tana yiwa ba macijin ba ne a wannan riwayar, zai riƙa ji ana cewa kai wane tsaya mana, ai wannan dukiyarka ce da kake rowanta. Fa idza ra'a annahu la budda minhu, yayi ta gudu, yayi ta gudu. Wanda shi ya nuna cewar inda za a tada mutumin da ya ƙi fitar da zakka wuri ne na musamman a filin hisabi, wuri ne, fili ne mai sarari. Don kaga kamar wasu hadisai da suke mana bayani inda mutane za su tsatsaya a mammatse ake, amma mutumin da bai fidda zakkar dukiyarsa ba, Allah zai tada shi ne a wani sarari fili inda zai yi gudun sai ya gaji. Shi sa manzon Allah ya ce idan ya ga babu makawa, fa idza ra'a annahu la budda minhu, duk yanda yayi wannan macijin sai ya riske shi, adkhala yadahu fi fihi, shi da kansa zai miƙa hannunsa, zai saka hannunsa a bakin wannan macijin. Faja'ala yaqdamuha, manzon Allah ya ce to macijin zai yi ta gatsan hannun, zai yi ta tauna hannun. Wannan riwayar Jabir kenan. To akwai kuma hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda yana al-Mu'jamul Kabir, hadisin 9122. Abdullah bin Mas'ud an tambaye shi game da wannan ayar da muka karanta, wannan ayar da muka karanta kuma zai kawo ta a nan. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Sai manzon Allah ya ce yutawwaqu shuja'an aqra'a, maciji shine zai wato dukiyar za ta koma maciji, wannan dukiyar za ta koma maciji, sannan kuma za ta makale wa wuyar mutumin. Yanquru ra'sahu, yana saran kan mutumin. Wannan riwaya ta Abdullah bin Mas'ud, macijin zai riƙa saran kan mutumin. Kaga kenan bayan ya tauna hannu zai makale wa wuyan mutumin ya ringa saran kansa. Ƙala sai ya ce thu'uban, maciji, yanquru ra'sa ahadihim, zai riƙa saran kan ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙi ba da zakka. Fa yaqulu, kuma zai riƙa cewa ana maluka alladhi bakhilta bihi, ni ne dukiyar kan nan da ka ƙi bayarwa. To mu ci gaba. Manzon Allah ya ce thumma yaqulu, sai macijin ya riƙa cewa ana maluka, ni ne dukiyarka, ana kanzuka, ni ne taskarka da kai ta ɓoyewa, kai ta tarawa. To bayan annabi ya faɗi wannan, thumma tala hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya ta suratu Ali Imran, aya ta 180. Allah madaukake ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, waɗanda suke rowar dukiyar da Allah ya ba su na falalar shi. Ai abin da Allah ya sa Allah ya ce daga falalansa, domin ba dabararka bace, ba dabararka bace. Idan ka samu wani abu a duniya, kar ka ɗauka iliminka ne, dabararka ne, babu, kyautar Allah ne. Don haka yasa Allah ya ce min fadlihi, yana daga falalar Allah, yana iya ba ma wani bai baka ba. Don haka yasa zaka ga mutum ya yi rayuwarsa a cikin wahala, amma kuma ɗansa ya haifi ɗan da duniya ba mai dukiya kamar shi. Inda a ce dabara ke bayarwa, da uban ya kamata ya samu kuɗi maimakon ɗan. Za ka ga uba ya yi rayuwar a wahalce, amma kuma ɗan ya taho cikin sauƙi, Allah ya bashi. To ashe mutum ba shi yake ba wa kansa ba, ba ilimi ba ne, ba dabara ba ce. To Allah Maɗaukaki, wannan aya ce ta Alƙur'ani, kaga ba ma hadisin manzon Allah ba. Sai da annabi ya faɗi wannan hadisin sai ya kawo aya ta Alƙur'ani. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, waɗanda suke rowa, bima atahum Allahu min fadlihi, abin da Allah ya ba su na falalashi suke rowa. Sai Allah ya ce kar su yi tsammani huwa khairan lahum, hakan shine alkhairi gare su. Wato duk sa'ilin da kai rowar dukiyarka, kar ka yi tsammanin wannan alkhairi ne. Bal huwa sharrun lahum, wannan rowan sharri ne gare su. Me dalili?
Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Za a rataya musu abin nan da suka yi rowansa. A yaushe za a rataya musu? A ranar kiyama. To a ƙarshen aya bai kawo nan ba, sai Allah ya ce walillahi mirathus samawati wal ardi, kuma gadon sammai da ƙasa dun na Allah ne. To wannan shine ma abin da ya kamata mai kuɗi ya yi tunani. In ma ka ɓatar, in ma baka ɓatar ba, za ka mutu. Ko dai ka mutu ka bar dukiyar, ko dukiyar ta ƙare ta bakka. Ɗayan biyu ne, dole sai an rabu. Dukiyar za ta koma nawa? Na Allah ne. Lillahi mirasu samawati wal ardi, gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Allah zai ba mu labari filla filla a ranar tashin kiyama. Allah ka sa mu ji alkhairi. To wannan hadisin kamar yadda ka ji yana Sahihul Bukhari, yana takhriju mushkilatul faqri, hadisin 60. Da kuma akwai riwayar, kaga mun karanta riwayar Jabir bin Abdullah, akwai fassarar Abdullah bin Mas'ud, to akwai riwayar Abdullah bin Umar, ita kuma tana Sunanun Nasa'i. Ko da yake Ibn Abdul Barri ya ce riwaya ta Abdullah bin Umar, ya ce riwayatu Abdulaziz bin Abi Salama khata'un bayyinun fil isnadi. Asali ta isnadin aka samu kuskure, ba wai Abdullah bin Umar ba ne, hadisin Abu Huraira ne. Kama in ka dubi Sunan Nasa'i zaka ga hadisin wanda ya zo da irin wannan bayani, amma ba riwayar Abu Huraira ba, riwayar Abdullah bin Umar, shi ma sahabin manzon Allah. Zaka ga bayanin a Sharhu Zarqani alal Muwatta a mujallar da biyu shafi na 162. To wannan hadisi guda ya kawo mana, amma asali hadisin Abu Huraira guda biyu ne, guda biyu ne game da azabar da ake wa mai ƙin ba da zakka. Riwaya ta biyu, ita wannan riwaya tana Sahihu Muslim. Kaga wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, riwaya ta biyu kuma fa tana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min sahibi zahabin wala fidda, babu wani mai zinari kuma babu wani mai azurfa, la yu'addi minha haqqaha, in dai baya bayar da hakkin wannan dukiya. To akwai riwaya da ta zo ma min sahibi kanzin la yu'addi zakatahu, babu mutumin da yake da wata dukiya da ya adana ya ɓoye baya bayar da zakar wannan dukiyan, illa idza kana yawmul qiyama, face a ranar tashin kiyama suffihat lahu safa'ihu min narin. Dama a filin hisabi akwai wutar jahannama, Allah zai kawo wutar jahannama. Wa burzatil jahimu liman yara. Idan aka rura wutar jahannama, to wannan dukiyar sai a sa ta a wutar jahannama, zinari da azurfa sai a narka su. Sufi lahu safa'ihu min nari, sai a mai da su faifai faifai. Idan aka ciro fa'uhumiya alaiha, bayan an gasa wannan dukiyar a wutar jahannama, fa yukuwa biha jambuhu wa jabinuhu, sai a ɗauko a ringa mammanna wa mutum a goshinsa da gefen jikinsa. Idan aka ce goshinsa fauka sodgi, wahuma jabinani an yaminin jabhati wa shimaliha, wato gefen kan mutum ta dama a manna, a manna ta gefen kansa ta hagu, wa zaharahu da kuma bayansa. Za a manna mar a fuskar shi, a manna mar a gefen jikinsa, a manna masa a baya. Za a dinga mammanna mishi wannan dukiyar. Wannan ba wai a cikin wutar jahannama ba ne, a tsayuwar hisabi ne. In ka dubi sharhin wannan hadisin, kamar misali al-imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, a juz'i na 3 shafi na 24, ya ce inna ma khussat hadhihi al-mawadi'u bil kayyi, wurare uku kadai annabi ya ce za a ringa manna mar wannan dukiyar a jiki, wurare uku kawai: jambuhu, jabinuhu, zahruhu, da gefen kan mutum da kuma gefen jikinsa sai kuma bayansa. Nan ne kaɗai za a ringa manna masa wannan dukiyar.
Me yasa aka keɓe su duna gairiha min a'da'ihi, banda sauran jikinsa? Yace li taqtibihi wajhahu min wajhi sa'ili, domin lokacin yana duniya idan wani ya zo da buƙata wurinsa, wane ka taimaka min, sai ya kau da kai. To wannan kan da yake kawarwa ya ƙi taimako da wannan dukiyar, shine sai Allah ya ƙona fuskan, domin da ita ne ake nuna ba za a taimaka da dukiya ba. Wa izwira'ihi anhu bi janibihi, ko kuwa idan mutum ya taho wani a taimaka min, sai ya yi dama ko ya yi hagu ya tafiyarsa. Kaga da gefen jikinsa ya nuna ba zai yi ba, bai ma furta kalma ba. To shi yasa sai a mammanna a wannan gefen jikin da ya juya ya ƙi sauraro bare ya taimaka da dukiyarsa. To sannan kuma ai ƙarshen ta ma in sarafa anhu bi zahrihi, an ce na taimaka, sai ya juya ya bar gurin, ya juya baya. To shi yasa da fuskan da gefen jikin da kuma baya nan za a ringa mammanna dukiyar. Ai in ka lura da abin da manzon Allah yake faɗa, wannan aya ta 34 ta Suratu Tauba ne, ita ce ayan da malamin ya fara kawowa a babin nan, ita ce ayar da ya fara kawo mana kafin ya taho da sharhi. Allah yake cewa wallazina yaknizuna zahaba, Suratu Tauba aya ta 34 zuwa 35, wallazina yaknizuna zahaba wal fidda, waɗanda suke ɓoye zinari da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa batar da wannan dukiyar a hanyar Allah, fa bashirhum bi azabin alim. Allah ya ce ka musu albishir, akwai wata azaba mai raɗaɗi tana jiran su. To kaga nan ma Alqur'ani ya tabbatar, yawma yuhma alaiha, ranar da za a ƙona wannan dukiyar, fi nari jahannama, a wutar jahannama, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, sai a riƙa mammannawa a goshinansu, a riƙa mannawa a gefen jikunansu, a riƙa mannawa a bayansu. Kuma in ana mannawan sai a riƙa ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan dukiyar da kuka ɓoye makawunanku ne fa, fazuqu ma kuntum taknizun, sai ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna ɓoye makawunanku. To a wannan hadisin sai manzon Allah ya ce kullama baradat, duk sa'ilin da dukiyar ta yi sanyi, ana manna wa mutum idan ya yi sanyi, u'idat lahu, sai a mayar wutan jahannama, a sake ƙona wannan dukiyar sai ta yi zafi, a sake zuwa a yi ta mannawa. Sai annabi ya ce fi yaumin, haka za a yi ta yi tsawon yini. Wannan yinin ba irin na duniya ba ne. Annabi ya ce kana miqdaruhu 50,000 sana, tsawon wannan yinin kimar shekara 50,000 ne ga mutumin banza kenan, amma mutanen kirki ba sa daɗewa haka. Allah ka samu na ciki. Sai annabi ya ce ba za a daina wa mutum haka ba hatta yi ƙuba bainal ibadi, sai an gama hisabi tsakanin mutane. Fayara sabilahu, sai mutum ya ga hanyarsa, imma ila jannatin wa imma ila nari, ko dai zuwa aljanna ko kuma wuta. Wannan ya nuna azabar da za a yi masa ɗin za ta ɗau lokaci mai tsawo, saboda abin da manzon Allah ya ce ba za a daina azaban ba sai an gama hisabi. Hisabin ba gare shi ba fa, hatta yi ƙuba bainal ibadi, sai an gama yi wa bayin Allah hisabi. Ana ta gana ma wannan mai dukiya azaba. To idan aka gama, sai a nan annabi ya ce lokacin mutum zai ga hanyarsa, lokacin zai ga hanyar makomashi. To sai annabi ya ce imma ila jannatin, ko dai makomarsa zuwa aljanna. Kaga ya gwada cewar azaba da aka yi mishi ɗin nan ta isa, wannan azabar ta isa, sai dai idan zunubinsa ya rinjayi ladansa, to shine za a ce zai tafi wuta. Tunda annabi ya ce zai ga hanyarsa imma zuwa aljanna, kaga ya gwada wannan laifin da ya an gama mar azabarta. Wannan ita ce azabar shi na ƙin ba da zakka. A filin hisabi za a yi wannan azabar, ba a wutan jahannama ba. Kuma kaga ba mamaki daga nan ya wuce aljanna, amma dai ya ɗanɗana kuɗarsa.
Yasa manzon Allah ya ce zai ga hanyarsa imma ila jannatin wa imma ila nari. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, ila sai aka ce, ya Rasulallah, ka yi magana akan mutumin da ke da zinare da azurfa ya ƙi ba da zakka, ya ƙi ba da zakka, ya ƙi taimakawa. Don ba ma zakka kaɗai ba, abinda Allah ya ce da kansa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa taimakawa da dukiyarsu a hanyar Allah. Don haka kar ka yadda kana da dukiya ya zama baka taimakon addini da ita, kar ka yadda. Aƙalla ko da buta ne kana saya ka aje a masallaci, duk tsabar rowa ya kamata ka ringa yi, ya kamata ka ringa yi. Duk abin da zai zama na taimakon addini, wallahi karkare na da dukiyarka, domin dalilinsa yana zama musiba ga ɗan adam a filin hisabi. Allah ka tsare mu. Don haka sai sahabbai suke cewa, to ya Rasulullah, ka yi magana akan zinari da azurfa, fal iblu, to raƙuma fa? Don akwai masu raƙuma amma ba sa zakkan. Sai manzon Allah ya ce, wala sahibu iblin, haka ma babu wani mai raƙuma la yu'addi haqqaha, wanda bai ba da haƙƙin su. Kaga kenan shi ma dai bai taimako da wannan dukiyar. Kuma kafin annabi ya ci gaba da bayani sai da ya sharhi. Manzon Allah ya ce, wa min haqqiha, yana daga haƙƙin raƙuma ɗin, yana daga haƙƙin raƙuman halbuha yawma wirduha, yawma wirdiha, shine ya zamanto kana taimakawa da madara ga matafiyi. Kaga inda a ce kana da raƙuma, ana cikin tafiya sai wani ya zo ce a taimaka min, sai ka tatsa he ka bashi. Kaga wannan ai bai shafi zakka ba, abinda manzon Allah ya faɗa da kansa kenan. Don haka in ka dubi Aunul Ma'bud, da yake wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud bayan Sahihu Muslim, sharhinsa Sunan Aunul Ma'bud, mujallal na shafi na 69, ya ce yusqa albana halmarra, idan kana da raƙuma ka riƙa taimakawa ga matafiya wanda ya zo zai wuce ta inda kai garkenka yake, sai ka tatsi madara ka ce wani gashi. Ya ce wa hadha mislu nahyi alayhi salam an aljizaz bil layl. Saboda haka yasa annabi ya hana a yi girbi a cikin dare. Manzon Allah bai son in mutum zai yi girbin amfanin gona ya yi a cikin dare, ba ƙaramin laifi ba ne. Ko da a ce za ka cire zakkan gonan ka bayar, tun da har ka yi girbi a cikin dare kana da mugunta kenan, ba ka son wani ma ya samu wani abu a jikinka. Arada an yi sarama bin nahari li hadura hal fuqara. Me Allah ya fi so? Ka yi girbin da rana saboda talakawa su san za a yi girbi su taho da buhuna, kuma wanda duk ya zo ka san mar. To haka Allah ya shar'anta. To sai annabi ya ce idan kuwa mutum yana da raƙuma ya ƙi taimakawan, illa idza kana yawmal qiyamati, to ranar ƙiyama, idza kana yawmal qiyamati butiha lahu biqa'in qarqar, za a shimfiɗa mar ƙasa mai faɗi, mai faɗi, babu komai, zai ga sararin fili ne. Aufara ma kanat, zai ga ƙasa fiye da yadda take a duniya, sararin fili ne babu ƙarshe. La yafqidu minha fasilan wahidan, a wannan filin za a tara raƙuma da mutum ya mallaka, ko da guda ɗaya ba zai rasa ba, ko da ɗan ƙarami ne. To waɗannan raƙuman idan aka gama tara su, tata'uhu bi akhfafiha, za su rugo a guje su ringa taka mai dukiya da ƙafafunsu, wa ta'udhuhu bi afwahiha, su ringa cizon shi da bakunansu. A guje za su taho, mutumin yana filin, su bi kansa su tattaka suna cizon shi da haƙora. Kullama marra alaihi awwalaha, tun daga farkon raƙuman za su wuce ta kansa, idan sun ƙare rudda alaihi a ukhraha, sai a mayar da raƙuman daga ƙarshen su sake dawowa, suna taka shi suna cizo. To sai manzo Allah ya ce shi ma fa ba wai na minti 1 ko minti 5 ba ne. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a yini ne wanda tsawonsa ya kai shekara 50,000.
Raƙuman nan ba za su daina haka gare shi ba hatta yi ƙuba bainal ibadi, sai an gama hisabi tsakanin bayin Allah. To idan an gama hisabi, fa yara sabilahu, zai ga hanyarsa, imma ila aljannati, ko dai aljanna ce, wa imma ila nari, ko kuma wuta. Kila to nan kuma sai sahabbai suka ce, to mun ji na mai zinari da azurfa da kuma raƙuma, falbaƙaru wal ganamu, su kuma shanu da awakai fa, don akwai masu shanu da awakai waɗanda ko zakkan ba su bayarwa. To sai annabi ya ce wala sahibu ganamin wala baƙarin, babu wani mai awakai ko shanu, la yu'addi minha haqqaha, in dai baya bayar da hakkinsu, illa idza kana yawmul qiyamah, face shi ma a ranar qiyama butiha lahu biqa'in qarqar, nan ma za a shimfiɗa mar ƙasa, la yafqidu minha shay'an, a tara awakan nan kaf da shanu, ba za a rasa guda ɗaya ba. To sai manzon Allah ya ce illa dai kawai idan awakan ne, laysa fiha aqsa'u, babu mai lankwashashen ƙaho, sai dai mai miƙaƙƙen ƙaho. Wala jalha'u, babu kuma awakan da ba shi, wato ragon da ba shi da ƙaho. Idan dama kana da raguna a duniya ba ƙaho, to waɗancan za a ba su ƙaho. Wala abuba'u, sai manzon Allah ya ce kuma babu wanda yake da karyayyen ƙaho. Lafiyayyun raguna, tantahuhu bi quruniha, za su yi ta tunkuɗin mutum, suna wato suna tunkuɗinsa da ƙaho. Wa tata'uhu bi azlafiha, nan ma kamar dai raƙuma suna taka shi da kafafunsu. Kullama marra alaihi awwalaha ulaha rudda alaihi ukhraha, duk sa'ilin da suka gama gaba ɗaya sun gama bin shi, ana tunkuri, ana takawa, to sai kuma a sake dawo da su, ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma haka fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a yini da yawan kimarsa shekara 50,000 ne. Hatta yi quba bainal ibad, har sai an gama hukunci a tsakanin bayi, fayara sabilahu, zai ga hanyarsa, imma ila aljannati wa imma ila nar, ko dai zuwa aljanna ko wuta. To shi ma al-Imam Bukhari ya ruwaito hadisin wannan riwayar ta Abu Huraira, illa da ya kawo ta muktasaran, zaka gani hadisin 1402. Amma al-Imam Muslim fa ya kawo hadisin da tsawo, ko a hakan ma ban zo ƙarshen hadisin ba. Zaka gan shi a babu ismi mani zakati, hadisin 987. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 1462. Kaga kenan an samu hadisai kashi biyu game da azabar mai ƙin yin zakka a filin hisabi. Nas'alullah salamata wal afiya. To yanzu waɗannan hadisai guda biyu, wancan hadisi na farko mun ji yadda yake, shine wanda malamin ne ya kawo a littafin nan, za a mai da dukiyar ta zama maciji. Wannan hadisin kuma fa, kaga kowane da irin azabar da Allah zai yi mutum da shi. Idan zinari da azurfa ne, za a ƙona su a wuta ana manna wa mutum. Idan raƙumi ne ko saniya ko kuma awakai, to su ma ga yadda tsarin su yake. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 317 ya ce la tunafi bainar riwayatain, waɗannan riwayoyi guda biyu ba sa karo da juna. Littimali ijtima'il amrayn ma'an, kar ka ɗauka wai za a iya ɗaukan ɗaya a ɗaya, a'a, duk za su haɗu ga mutum. Misali, wancan hadisin da annabi yake cewa za a mai da dukiyar ta zama maciji, bayan macijin to sannan kuma an ƙona wani sashin dukiyar ana manna mishi, kaga azabar ba ɗaya ba kenan. Allah ya tsare mu. Lihtimal ijtima'il amrayn ma'an, za a haɗa su gaba ɗaya, a mai da dukiyar ta zama maciji tana saran mutum, sannan kuma dukiyar an narka ta ta koma ƙarfe ana manna mar a jiki, in yayi sanyi a mai da shi wutar jahannama. Don haka in ka dubi Alkur'ani zaka ga azaba biyu ɗin nan duka sun zo. Don haka yasa ya ba mu hujja da ayoyin guda biyu. In ka dubi kowane hadisi ya dace da ayar Alkur'ani. Idan ka dubi waccan aya ta Suratu Ali Imran, aya ta 180, Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a rataya musu abin da suka yi rowansa. Ai kaga ya dace da hadisi da muka karanta riwayar farko, hadisin Abu Huraira, wancan aya ta suratu Ali Imran. Don haka sai ta dace da riwayar Amr bin Dinar wanda ya ruwaito daga Abu Huraira. To ɗaya ayar kuma fa, suratu Tauba, aya ta 34 zuwa 35, Allah ya ce yawma yuhuma alaiha fi nari jahannam. Kaga ita ma ta yi bayanin abin da ya zo a hadisin Abu Huraira, amma riwayar Zaid bin Aslam wanda ya dace da wannan aya ta Alƙur'ani. Allah ya ce zai ƙona dukiyar a wutar jahannama, sai a yi ta manna wa mutum. Kaga kowane hadisi ya dace da aya ta Alƙur'ani, kowane hadisi ya dace da aya ta Alƙur'ani, kuma gashi hadisan babu shakka sun inganta daga manzon Allah. To don haka sai ya ce wa fi hadain hadisaini, waɗannan hadisai guda biyu, ayoyin nan na Alƙur'ani guda biyu, aya ta 180 suratu Ali Imran da kuma aya ta 34 zuwa 35 na suratu Tauba. Waɗannan hujjoji ya ce taqwiyatul liqauli man qala, idan ka ji malami yana cewa bitatwiqi fil ayati haqiqa alhaqiqa, idan Allah ya ce sayutawwaquna, za a rataya wa mutum dukiyarsa, kar ka ɗauka kamar ana magana ne wato ishara, ba wai haƙiƙa ne ba ne, ce haka ɗin ne, haka ɗin ne, saboda ai duniya ba ta kamar lahira. Yadda za mu tashi a lahira, babu wanda ya san haƙiƙanin tsarin lahira sai Allah da ya yi ta. Don haka idan aka ce dukiyarka gaba ɗaya za a tara a rataya maka a wuya, wallahi kar ka yi mamaki. Ibn Hajar ya ce wannan haƙiƙa ne, wannan haƙiƙa ne, khilafan liman qala. Dan zaka ga wasu malamai na ƙoƙarin tawili, don haka za su ce inna ma'anahu sayutawwaquna al-isma, ai da Allah ya ce zai rataya a wuyan mutum, yana nufin za a rataya mai zunubi. Ba zunubi ba ne, haƙiƙanin dukiyar, kamar yadda annabi ya faɗa, dan babu wanda fi mu sanin Alƙur'ani kamar manzon Allah. Ayoyin Alƙur'ani sun yi bayani, annabi da kansa ya fassara. Wani ya zo ya canza wannan fassara, ba shakka ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya ce wa fi tilawatin nabi sallallahu alaihi wasallam al-aya, kuma in ka lura bayan annabi ya faɗi kowane hadisi, wannan riwaya ta farko da muka kawo ta hadisin Abu Huraira, da annabi ya gama sai ya karanta aya, yana gamawa ya karanta aya. Wancan riwayar ma ta Sahihu Muslim, annabi yana gamawa misali aka karanta aya, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. To wannan shi yake tabbatar da annabi ya tabbatar mana haƙiƙa yanda ayat ta faɗa haka abin yake, annaha unzila fi mani zakat. Sannan waɗannan hadisan suna tabbatar mana ayoyin nan Allah ya saukar da su ne akan mutumin da ya ƙi bayar da zakka, wa huwa qawlu aksari ahlil ilmi. Wannan ita ce mafi fahimtar galibin malaman sunna. In ka dubi littafin tafsiri, duk wani littafin tafsiri inda za ka dubi fassarar waɗannan ayoyi guda biyu, wallahi bayanin da muka yi haka za ka taras. Ta abin takaici, za ka ga mutane da yawa a wannan zamani ba sa ba da zakka, mutane da yawa. Kuma wasu jahilci ne ya saka, wasu dalilin jahilci ya sa sun ɗauka ba su da zakka, ba ta kansu. Da yawa sun ɗauka zakka ba ta kansu, alhali kuma zakkan tana nan a kansu, domin sukan ɗauki nisabi. Alal misali, yanzu nisabi ta sashin kimar zinari an ce miliyan 14, miliyan 14 da 'yan kai. To sai yake lissafin ai idan yana da wata ƙaddara da ta kai hakan ma ya sai da ita ya kashe kuɗi, saboda haka shi yana ganin babu zakka. To ai nisabi kanka ne nisabin, ba kan dukiyar ba. Ya kamata mutum ya riƙa lissafi ta bayanin galibin malaman fikihu. Misali, a yau account ɗina ina da miliyan 20.
To idan aka kai baɗi watan Julai, account ɗina yana da miliyan 20, ai magana ta ƙare, na kai nisabi. Amma wai sai ina duba ai ƙaddaran da na saya ne bata ma shekara ba na sayar. To ai dukiyarka ake dubawa. Don haka mafi sauƙi in shekara ta yi, kasa dukiyarka 40 ka ba da ɗaya, don ka tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama, don mu tsira daga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kar mu manta, wallahi akwai fahimtar cewa mutumin da baya ba da zakka kafiri ne. Akwai wannan fahimta. In ka dubi littafin Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas, yana mujallar na 3 shafin 181, yana fassara aya ta 65 ta Suratun Nisa'i. Allah Maɗaukaki ya ce, fala wa rabbika la yu'minun, na rantse da mahaliccinka ya kai Muhammad, ba za su tabbata masu imani ba hatta sai sun yi abubuwa guda uku. Na ɗaya, yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ya zama kai ne mai hukunci game da duk abin da ya auku a tsakaninsu. Na biyu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, idan aka ce musu misali suna saɓani, aka ce ga hukuncin annabi, sai mutum bai ji damuwa a zuciyarsa ba, ya gamsu da hukuncin Allah. A koda ya bi, amma a zuciyarsa yana kyamar wannan hukuncin, har yanzu dai bai yi imani ba. Na uku, yusallimu taslima, sai sun ba da kansu gaba ɗaya. Don haka ba za ka tabbata mai imani ba sai ka ba ma Allah ranka da dukiyarka, duk abin da ka mallaka ya zama na Allah. Don haka ba ka da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa. Wannan fa ayar Alƙur'ani ce. To shi al-Imam al-Jassas da yake fassara wannan ayan sai ce, fi hadhihi al-ayati dalalatun ala anna man radda shay'an min awamirillahi ta'ala, duk mutumin da za a ce mar Allah ya ce ya ƙaryata, au awamir rasulihi, ko manzon Allah ya yi umarni mutum ya musanta, fa huwa kharijun min al-islami. To wannan mutum ya yi bankwana da musulunci, domin Allah bai faɗa ba sai da ya rantse da kansa, fala wa rabbika, na rantse da mahaliccinka. Sannan sai Allah ya ce la yu'minuna, sai ya ƙirga sharuɗan imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, na biyu thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita, na uku wa yusallimu taslima. Allah da kansa ya ƙirga waɗannan sharuɗa. Ya zama kai baka yadda ka ba ma Allah kanka ba, ko kuma ka ba shi kanka amma banda dukiyarka. Ya ce sawa'un raddahu min jihati shakki fihi, shin kana shakka ne yasa ka ƙi ɗaukan maganar Allah, aw min jihati tarkil qabuli wal imtina'i min at-taslimi, ko kuwa da gangan ne kawai mutum ya ƙi ba da kansa ga hukuncin manzon Allah. Sai ce wa kadhalika yujibu sihhata ma dhahaba ilaihi sahaba, don haka yasa sahabban Annabi Muhammad fahimtar su fi hukumihim birtida'i man imtana'a min adabi zakati, mutumin da ya ƙi bayar da zaka yayi ridda, in ji al-Imam al-Jassas. Wannan shine hukuncin sahabban manzon Allah. Li'anna Allah ta'ala hakama bi anna man lam yusallim lin nabiyyi qada'ahu, Allah ya tabbatar duk wanda bai miƙa kai ga hukuncin manzon Allah ba, wa hukumahu falaisa min ahlil imani, wannan baya cikin muminai. To haka nan kuma in ka dubi mujallar na shafin 271 ya ce wa qad kanat sahaba sabat zarari jamani zakati, zamanin sayyidina Abubakar aka yaƙi waɗanda suka haɗa kai akan ba za su ba da zakka ba, aka kama fursunoni, wa qatalat muqatilatuhum, aka kashe mayakansu, wa sammauhum ahlar ridda, sun kira su waɗanda suka yi ridda, li'annahum, me yasa imtana'u min iltizami zakati wa qabuli wujubiha. Waɗannan mutane sun yadda za su yi sallah, zakka ce dai suka ce masa na Abubakar mu ba za mu bayar ba, ba za mu ba da zakka ba, amma sallah sauransu azumi duk za su yi. Sai ce fakanu murtaddina bizalika, tunda sun ce ba za su ba da zakka ba sun yi ridda.
Li'anna man kafara bi ayatin min alqur'ani, wanda ya kafirce ma aya ɗaya na alqur'ani, faqad kafara bihi kullahu, to ya kafirce ma alqur'ani gaba ɗayansa. Idan mutum yake aya ɗaya da wanda ya ƙaryata duka alqur'ani, duk matsayinsu guda ne. Wa ala zalika ajra hukumahum Abubakar ne Siddiq. Saboda haka zamanin sai na Abubakar ya sha ɗamaran yaƙansu ma'asa iri sahaba, tare da sauran sahabbai, hatta qataluhum. Wa yadullu ala annahum murtadduna bi imtina'ihim min qabuli fardi zakat ma rawa Ma'mar an az-Zuhri an Anas. Akwai riwaya da aka samu na Anas bin Malik. Anas yake ba da labari, ya ce lamma tuwfiya Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya rasu, irtaddatil arabu kafatan, larabawan ƙauye suka kafirce, suka yi ridda. Sai na Umar ce, ya Ababakar, aturidu an tuqatila al-araba kafa? Yanzu kana da nufin zaka yaƙi larabawa kenan? Faƙala Abubakar, sai na Abubakar ya ce, inna ma qala Rasulullah idza shahidu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa aqamu salata wa atawu zakata. Ya ce mana uni, ai abin da Allah annabi ya faɗa kenan, amma su sun hana ni zakka, saboda haka ni ba zan bar su ba, sai dai a haɗa arkanul islamin nan guda biyar, ban yadda a cire guda ɗaya ba. To ba shakka wannan ita ce fahimtar malaman farko. Yana da kyau mu gane, a zamanin sahabban Annabi Muhammad ba shakka an samu labari daga manyan malaman sunna, kamar misali Alqadi Abu Ya'la. Alqadi Abu Ya'la ya rasu a hijira ta 458, shekarunsa 989 rabuwansa da duniya, 989. Yana da littafin Al-Ahkam Sultaniya, yana da Masailul Iman. In ka dubi shafi na 330, Alqadi Abu Ya'la ya ce, wa aidan fa innahu ijma'u sahaba, zamanin sahabbai fahimtar su ta haɗu cif. Wa zalika annahum nasabul kufra ila mani'iz zakati, waɗanda suka ƙi ba da zakka sahabbai suka kira su kafirai. Wa qataluhu wa hakamu alaihim bir ridda, sun yaƙe su, sun hukunta ridda gare su. Walam yaf'alu misla zalika mimman zahara minhu al-kaba'ir. Amma ai misali akwai waɗanda suka kama shan giya bayan rasuwar manzon Allah, wanda ya ce shi ba zai bar giya ba, ya dawo shan abinsa. Misali, ai kaga shan giya babban zunubi ne, akwai alkaba'ir, manyan zunubi da yawa. Amma sahabbai ba za ka taɓa samun labari sun kafurta wani saboda yana aikata alkabira, saboda yana shan giya, ko don yana zina, ko don yana karɓan kuɗin ruwa da sauransu. Wannan ba za ka taɓa samu inda sahabbai suka kafurta mutum ba. Walau kana aljami'u kufran, da a ce duka alkaba'ir kafurci ne, la sawwau bainal jami'i, da a ce hakan ne, to daga lokacin da annabi ya rasu salawatullahi wa salamu alai, da duk mutumin da yake aikata alkabira sahabbai za su ce ka kafurta. Kamar misali wanda yake zina sai a ce ka zama kafiri, wanda ya sha giya ka zama kafiri. Amma sahabbai abu biyu, sallah in baka yin ta ce ka zama kafiri, zakka idan ka ki za a ce ka zama kafiri. Banda sallah da zakka babu wani laifi a duniyan nan wanda za ka samu sahabbai sun ce mutum ya zama kafiri don ya yi shi, sai dai fa idan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan bayanin Alqadi Abu Ya'la kenan. Kuma ba shakka a zamanin farko hakan ne kamar yadda yake ba da labari. To amma abin da ya shahara ga malamai da suka zo a baya, wanda shine ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi, yana littafinsa Ma'alim Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, ya ce inna tasmiyata mani'iz zakati murtaddun. Babu shakka malaman baya kenan, malamai da suka zo a bayan sahabban manzon Allah, da suka zo a bayan sahabbai suka tabbatar ba shakka sahabbai sun ce masu ƙin ba da zakka kafirai ne, kuma ijma'an kamar da waɗannan malamai suka tabbatar mana, wanda yana bayanin al-Imam al-Jassas, al-Qadi Abu Ya'la da malamai da yawa na farko, To amma malamai da suka zo na baya sai suka ce akwai wani abu da ya kamata mu sani. Kalma ta murtaddi wanda sahabbai suka yi amfani da ita a zamanin, akwai almajazu, akwai alhaƙiƙa. Wannan kalma sahabbai suna amfani da ita a matsayin murtaddun, sun yi ridda, sun kafurta, ba wai ainihin haƙiƙanin riddan ake nufi ba. Wa annahum bugatun laisu murtaddina li'annahum lam yajhadu wujuba zakati. Wato sun yan ta'adda ne, yan ta'adda ne, sun musanta, ba su musanta cewa zakka dole ba ne, illa dai kawai ba za su bayar ba. ووجد المتأخرون أن هذا الكلام جار على أصول المرجئة في اشتراط الجهد للتكفير، فتلقوه ونقلوه في كتبهم، ولهذا لم يعرف كثير من المعاصرين غير هذا القول. Don haka a yanzu abinda ake ɗauka shine kafircin da sahabbai suke danganta wa mutumin da ya ƙi ba da zakka ba kafirci na haƙiƙa ba ne. Babu abin da zai sa mutum ya kafurta sai idan ya kai ga warware kalmar shahada, wanda shine galibin fatawar malamai a bayan zamanin sahabban manzon Allah. Suna tawili game da kalmar ridda, kalmar kafirci da ake danganta ma mutumin da baya ba da zakka. Haka al-Imam Nawawi ya faɗa a Sharhu Sahihi Muslim, Ibn Hajar shi ma haka ya faɗa a littafin Fathul Bari. Misali, a mujallar na 12, shafin 277, Ibn Hajar ya ce: wal murad bil farqi baina man aqarra bis salati wa ankara zakata jahidan. Misali, mutumin da ya tabbatar sallah dole ne amma sai ya musanta zakka, aw mani'an ma'al itirafi, ko kuma ya yadda zakka dole ne amma shi ba zai bayar ba. Wa inna ma utlika fi awwal al-qissa al-kufr liyashmal as-sinfayn. An danganta kafurta ga wanda ya ƙi sallah da wanda ya ƙi ba da zakka. Fa huwa fi haqqi man jahada haqiqatahu, wanda ya ainihin haƙiƙa ya tabbata ne ga wanda ya musanta wajibcin zakkan kawai. Amma idan mutum bai musanta ba fa, to wannan ba a cewa ya kafurta, daidai babu shakka fasiki ne. Wa fi haqqil akharina majazun tagliban. Wa inna ma qatalahum sadiq. Sai aka ce to me yasa Sayyidina Abubakar ya yaƙi mutanen da suka ƙi ba da zakka? Sai malaman sunna suke cewa ai abin da yasa Sayyidina Abubakar ya yaƙe su, li'annahum nasabul qitala, dan su ne da farko suka shirya mayakansu akan za su yaƙi duk mutumin da ya tilasta su sai sun ba da zakka. Duk wanda ya tilasta sai sun ba da zakka, to za su yaƙe shi. Tunda sun shirya, fajahaza ilaihim. Ibn Hajar ya ce shine sai manzon Allah shi kuma sai Sayyidina Abubakar kai ya shirya kwamandoji, man da'ahum ila ruju'i, aka je aka samu waɗannan Larabawan ana neman su dawo su ci gaba da ba da zakka, suka kiyarda. Falamma asarru, da suka nace akan ba za su ba da zakkan nan ba, qatalahum, sai Sayyidina Abubakar ya yaƙe su. To wannan shine abin da za ka yi ta gani babu shakka a littafan fiqihu. Misali, littafin Nihayatul Muhtaj, mujallar na 7, shafi na 402: innal ladhina qatalahum as-Siddiq, waɗanda Sayyidina Abubakar ya yaƙe su, lam yakunu murtaddin. Kashi biyu ne: akwai waɗanda sun yi ridda, akwai waɗanda zakka ce suka ƙiyarda su bayar. Wa inna ma kanu mani'ina zakat, mani'ina lizakati, wa atlaqa alaihim ismal murtaddin majazan. Sai ya zama Sayyidina Abubakar ya haɗa su gaba ɗaya ya yaƙe su, kuma Sayyidina Abubakar ya kira su gaba ɗaya sun yi ridda. To shine sai malamai suke cewa kalmar ridda qad tutlaqu alal imtina'i min ada'i zakati. Ana iya kiran mutumin da ya ƙi yadda ya ba da zakka da cewar murtaddi a zamanin as-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. To amma a zamaninsu idan mutum ya ƙi ba da zakkan za a yaƙe shi, amma kalma ta murtaddi su suna ɗaukanta a matsayin majazi ne, ba haƙiƙa ba ne. Wannan za ka gani a littafai daban-daban, Kar misali sharhu Nawawi ala sahihi Muslim, juz'i na farko shafin 205, fa inna man ankara farda zakati fi hadhihi al-azmani. Al-imam Nawawi ce a yanzu idan mutum ya musanta zakka ya ce ba farilla ba ne, kafiran bi ijma, kafiran bil ijma, babu shakka ya zama kafiri. Don mutumin da ya ce zakka ba dole ba ne ya zama kafiri ko a yanzu. Amma in ya ƙi fitarwa kawai, to ba za a ce mar kafiri ba, sai da a ce mar fasiki. Idan ka ce to me yasa zamanin sai na Abubakar aka kira su kafirai, ya ce wannan kalman kafircin majazi ne, ba haƙiƙa ba ne. Wanda shine abin da malaman fiƙihu da yawa suka dinga kwaskwarima ga abin da ya auku a zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma za ka gani a Kashaful Qina na al-Imam al-Bahuti, inna man lam yukhrij, idan mutum ya ki fidda zakka, qutila bil ittifaqi. Ba shakka duk mutanen da suka haɗa kai akan ba za su ba da zakka ba, daidai ne a yaƙe su, kamar da sai na Abubakar ya yaƙe su, haddan la kufran. To idan aka kashe mutum a wannan hanya fa, sai a ce ba an kashe shi ne a matsayin mai ridda ba, an kashe shi ne a matsayin haddi. To kaga kenan za a yi mai jana'iza, a binne shi a makabartan musulmai. To shine sai yake ba da hujja da hadisin Abdullah ibn Shaqiq, kana ashabun nabi la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufran illa salat. Abin da yake hakikatan mutum yana kafurta kai tsaye ba kalmar almajaz shine idan mutum ya ƙi yin sallah har lokacin ta ya fita. Allah ya kare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.